Salamun alaika manzan Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV mai tarin albarka. A yau muna ɗauke muku da bidiyon zagayen maulidin fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya gudana a ranar 29 ga watan 10 shekara ta 2022 a garin 'Yan Albasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanku da wannan lokacin. Kuna tare da tashar UG Channel TV mai tarin albarka. A yau ma dai muna tare da ku a nan cikin garin Tsaski 'Yan Albasa domin tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
UG Channel taku ce, tamu ce, a sha kallo lafiya.
Bismil ilahi sarki Allah da kai zane fara. Ya manzona Allah. Allah da ɗan basira yau ma bege na tsara. Na yaban Muhammadu manzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da farko dai ina son in san sunan malamai.
Sunana Fatima Sani Abdullahi Budiya Islamiyya Rimi.
To Fatima Sani Abdullahi, ko zan iya sanin me ya haɗa ku a daidai wannan lokaci?
Mun fito zagayen Maulid murna haihuwar Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To kuma na ga maulidin gashi ya ƙayatar, kuma na ga ana ta zagayawa maza da mata. Shin ko me zaki ce akan haka?
Ba abin da zan ce sai in miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana, muna zagaye cikin jin daɗi da nishaɗi da kulawa yadda ya kamata. Allah ya tada mu lafiya.
To insha Allah Malama Fatima, mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Mu faɗa mu ce ya Muhammadu shugaba, love you.
I love you, I love you, I love you, ya Muhammad shugaba, love you.
love you. Ya mai ɗiyan da ni ban ga kamar su ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. ‘Yan uwa, ya sunan?
Sunana Zainab Mansur Lawai.
To ina tambaya ki, me kika zo yi a wannan gari da kika baro garin ku har kika zo nan?
Mun zo ne wajen Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun taho da shauƙi da murnar zagayowar wannan wata mai albarka. Muna taya 'yan uwa musulmi zagayowar wannan wata mai albarka, Maulid, watan da aka yi fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko zan san iya sanin sunan malamin.
Assalamu alaikum salamun wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Salahuddin Bello Abubakar.
To masha Allah. Malam Salahu, me ya fito da ku a daidai wannan lokacin?
To mun fito wannan wuri ne domin mu nuna murnar mu da watan da ya zagayo na haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
To daga wane gari ka zo zuwa wannan zagayen maulidi?
To ni dai na zo tun daga garin Abukur har zuwa wannan gari na 'Yan Albasa domin nuna murnata a wannan gari.
Kuma na ga taron na maulidi maza da mata, to me za ka ce akan haka?
To, ai idan aka yi magana kan sha'anin addini ko Annabi Muhammadu, shi Annabi Muhammadu rahama ne na mace ne na namiji ne. Kowa yakan fito ya nuna murna ta iya bakin gwargwadon iya fahimta ta. Amma dai akwai wani abu wanda za mu iya keɓancewa wanda shine jinsi mace da namiji, za ga ko da layi ne mukan yi layin mata daban, layin maza daban. Wannan shine.
To Malam Salahu, kuma wata ruwa ta ce 12 ga wata aka haife ya halitta, amma kuma yanzu gashi kun fito.
Wata ya ƙare, to me zaka ce akan haka?
To ai shi idan aka yi magana kan Annabi Muhammadu, mun dinga mun kama kenan har wanda ma wani watan zai iya zagayowa za mu iya mitai. In aka yi magana ɗaukar 12 ga wata, ga shi wannan watan ma har ya ƙare. To kuma yanzu ma ina ga in muka ɗauka ma a wannan zan ɗin namu na Kanke zan, ina ko rabi ba mi ba. Ka ƙarshe za mu iya kaiwa wani tsawon lokaci cikin wannan wata, amma wancan muna yi. Ba za mu iya takaitawa ba, in ma mun gama wannan na ainihin zagaye, za mu dasa da na ainihin zama makarantu ne, islamiyu, gidajenmu da sauransu wane ne. Kai na taƙaice maka kila mun ɗan takaita kaɗan sai Ramadan ya zo.
To Malam Salahu, me zaka ce akan mutanen, kowane irin kira zaka yi akan wanda ba su fahimci shi wannan maulidin da ake yi ba?
To lallai ina kira ga sauran al'umma masu ganin cewa wannan abu ko ba daidai ba ne ko makamanta haka, ina kiran da su Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala mu rahama ne ga dukkanin wannan al'ummai, su zo su amsa wannan tafiye. Wannan tafiye muna kyauta zaton cewa dukkan wanda ya amsa sunan cewa shi masoyin manzon Allah ne, to ya shigo ya zo mu yi da shi. Kai muna ma fatan kowa da kowa da ƴan uwan mu ƴan ɗariƙu da wane ne, daman sun riga su sun karɓa, hatta da wanda ake ganin cewa ba su fahimci wannan abu ba, insha Allah mun fara ganin alamun sun shigo, za su sa hannun su a yi da su insha Allah.
Wato Malam Salahu kenan, kuna kiran daga musulmi har Kirista domin ya zo a raya wannan ita munasaba ta haihuwar fiyayyen halitta.
Eh, lallai wannan munasaba babban munasaba ce, kowa da kowa, ba mu ce sai wane ba sai wane, da mun ce labbaika ya Rasulullah, so muke kowa ce labbaika ya Rasulullah ya fito mu yi da shi.
To Malam Salahu, mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna son mu san sunan malamin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko dai sunana Muhammad Rabi'u.
Ya sunan wannan makarantar taku?
Sunan makaranta ta Madrasatul Baharul Fatimiyya Katsina Ƙofar Ƙaura.
Wane saƙo kake so ka isar da ma mutane waɗanda ba su fahimci menene wannan maulidin ba?
To, ina so in isar ma al'ummar musulmi saƙon da wannan watan maulidin Annabi Muhammad ne, waɗanda ba su fahimci maulidi ba. Ina so in isar masu cewa kar su yi ma abin wata mummunar fahimta. Wato ma'ana su ɗauke shi wata kamar bid'a haka. Su ɗauke shi a matsayin cewa ibada ce muke yi. Saboda ina da hujjoji kamar haka, kamar misali an ma yi ma wanda ba kowan kowa ba murnar zagayowar haihuwa, balle fiyayyen halitta Annabi Muhammad. Kin ga shi ya wuce kowa, ya wuce ma a misali, misalin da za a yi mai bai da kwatance ma. Kin ga an ma wani can balle shi, to ya kamata a ce su fito su ma al'umma a dama da su cikin wannan falala mai alfarma, tunda ibada ce muke yi baki ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina son in san sunan malama.
Sunana Ma'asuma Kabir Kamis.
To a yau menene kuka fito domin yi a wannan guri?
Maulid ɗin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To menene kuke son ku isar wa al'umma akan wannan maulidin?
Muna so mu isar ma al'umma akan saƙon maulidin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Me kuke so ku faɗa wa al'umma akan shi wannan al'amarin maulidi?
To muna so mu faɗa ma al'umma akan maulidin Manzo gaskiya yana da matuƙar muhimmanci ba ƙarami ba.
To muna godiya sosai da wannan gudunmuwa da kika ba mu.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amma alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da farko ina zai iya sanin sunan malamin?
Sunana Aliyu Yawo Ibrahim, wanda aka fi sani da Aliyu Kwamula.
To Malam Aliyu, me ya kawo ku wannan wuri a daidai wannan lokaci?
To dalilin zuwan mu wannan wuri shine mun zo ne domin mu taya al'ummar musulmi murna da zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi wannan murnar da muke yi ba mu kaɗai ne muke murna ba, hatta duwatsu da itace da aljannu da dukkan sauran abin halitta suna murna da wannan rana ta haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan gari da muka zo na 'Yan Albasa, in ka lura za ka ga an zo ne daga ɓangarora daban-daban. Wasu daga Caranci, wasu daga Katsina, wasu daga 'Yan Doma, wasu daga ina ne, ga nan wurare da dama duka an samu an halarta.
To Malam Aliyu, wani irin kira za ka yi ga mutane wanda ba su fahimci shi wannan maulidi ba, suna ganin kamar abu ne wanda bai zo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai ba da umarni a yi ba kuma bai ce a yi ba?
To shi maulidi ba sai an ce ma zo kai maulidi ba. Saboda kai a ƙashin kanka kai ne za ka ji cewa yanzu ya kamata in so ne saboda ya kyautata man da kaza. Shi kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk ya wuce wannan. Domin shi ne aka yi mana rahama mai ɗimbin daraja da rahama mai yawa wacce ba za ta ƙirgu ba. Zamanin sauran annabawa idan najasa ta taɓa ka, za ka ɗauko dutse ne ka riƙa gogawa har sai jini ya fito a jikinka sannan ne ka tsarkaka. Amma zamanin manzon Allah sai aka ce a sa ruwa a wanke. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin rahamomin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da su. A ƙashin kanka ba sai an ce ma ka zo kai Maulidin Manzon Allah ba, kai da kanka za ka ga cewa ya dace ka zo kai maulidin.
To Malam Aliyu, daga wane gari kake kawo tattaki zuwa wannan gari na 'Yan Albasa ta jihar Katsina?
Daga Katsina muke. Muka tako muka zo domin mu taya 'yan uwanmu na wannan gari murna, mu taya su farin ciki da wannan munasaba da suke rayawa ta Maulidin Manzon Allah.
To Malam Ali, ka zo ne a makaranta ko ka zo ne ƙashin kanka?
A'a, na zo ne tare da makarantar mu, wato Madrasatul Shababul Mahdi Katsina.
To Malam Ali, mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma Allah ya maida ku gida lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu, Allah ya nuna mana wannan muzahara mun kammala ta lami lafiya cikin ikon Allah.
Kuma an yi abubuwan burgewa da farin ciki wanda sistoci da burazu sun zo sun ba da gudunmuwansu bakin iyakar iyawansu. A ɓangaren 'yan fareti ma sun zo sun ba da gudunmuwarsu. Iba ma sun zo sun ba da. Kowa dai ya zo ya ba da gudunmuwa ta domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
A gaskiya wannan muzahara ta burge ni, ta ƙayatar sosai, yanda na ga 'yan uwa musulmi yanda suka cika gari suna murna da haihuwar fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah. A gaskiya Allah Ubangiji ya ƙara haɓaka, ya ƙara haɗa kan al'umma baki ɗaya.
Na ji daɗi sosai da muka sami 'yan uwa baƙin fuska wurin wannan gudanar da muzahara wurin maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na ga baƙin fuskoki sosai da 'yan uwa da waɗanda ba 'yan uwa ba sun zo sun gudana wannan maulidi wanda
Muna yi ma 'yan uwa musulmai godiya da suka zo nan wuri lafiya, kuma Allah ya mai da kowa gidansa.
Yi murna kasantuwan mun ga 'yan uwa wa'anda ba mu yi tunanin za su zo a wurin wannan muzahara ba. Muna godiya sosai.
To alhamdulillah, masu kallon mu, ana muka kawo ƙarshen wannan muzahara ta cikin garin 'Yan Albasa ta cikin jihar Katsina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamun alaika manzan Allah.